Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa fi darajatil wududu. Kashif al-ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina kowa fatan alkhairi. Akwai sirrin da nake so in bayar yau, gwandan jeji da lemun tsami. Ban taɓa bayarwa ba. Mai gida, idan ka ji wannan, don Allah kar ka yi sakaci ka yi. In ka yi niyya, in ba ka yi niyya ka bari. Kar ka kira ni a waya, kar ka ce na yi maka aiki na akwai tsada. Kuma samu na ba dole kullum ka same ni ba. Samu na haɓo ne. Sirrin gaba ɗaya zan baka, ba sai ka kira ni ba ma, ka yi wa kanka. In ba za ka yi kuma ka bari. Ba lalle, babu dole. Idan na gama da gwandan jeji da lemun tsami, zan zo ba da sirri na samun arziki da na samun biyan buƙata. Turu dili fata atata tajiri turu di turu ba turu jawo nan guruban. Sirri nan manyan malamai ne suka cire shi a cikin wani littafi. Littafin ana kiran shi Fatuhu Araman. Fatuhu Araman ne, a cikin Fatuhu Araman yake lamba 220. To, a cikin Fatuhu Araman ɗin idan ka wuce arra arra, ai Fatuhu Araman arra arra ne zalla, amma akwai wannan sirrin a ciki. Kuma in ka yi da yardan Allah za ka gani. Turu dili fata atata tajiri turu di turu ba turu jawo nan guruban. Mai gida, sirri ne na ban mamaki fa. Idan kai mai kama kifi ne, ka rubuta wannan kafa 200, ka dafa da kifi da ruwan rubutun ka ci, har ka mutu ba za ka rasa kifi ba, 'ya'yanka ma za su yi ta kama. In kai mai shago ne, in ka yi shi yanda zan zo in gaya ma yanzu, shagonka ba ɗaya ba, Allah zai nuna ma kafin ka mutu shagonka zai kai 10. Shi da goma goma yake fara irge, baya fara irge da ɗaya, a'a, da goma yake fara irge. Ko da kuɗinsa yanzu na gaya maka, in kai kuɗin da zai dawo ma da 10,000 zai fara. Wanda bai da sana'a, bai da wani abun kirki. Wanda kana da sana'a mai kyau da 100,000 yake farawa. In ya karɓe ka da 100,000 kawai zai ke fara. Bari mu je kan gwandan jeji tukuna, kar time ya tafi mana. Amma na yi wa mutane kashedi. Wannan shine gwandan jeji. Na yi wa mutane kashedi har na gaji. Na ce kar ka tura mutum kuɗinka, baka ji muryana ba. Idan kika ji muryana ko ka ji muryana ma, idan an tura ma account da ba GT Bank ba ne, kar ka sa kuɗinka. Na yi ta ƙorafi. 'Yan iska sun koma yanzu suna buɗe GT. Sai na ƙara fitowa da sabon tsari, GT nawa 0685, ƙarshensa 92. To ka gani? To ai wannan kan ba za su iya yi ba. Idan kunne ji gangan jiki ya kamata ya tsira. Ai wayannan madamfara ne macuta, kar ku ɗauki abubuwansu, za su yi ta bibiyan su sa hoto na, su sa bidiyoyi na, yaro malam ne, muna gida ɗaya, ƙarya ne. Hatta wayanda suke karkashi na, don dalilin wayancan mutanen na cire lambobinsu, na ce kar kowa ya neme su. Dalilin wayancan. Saboda wayannan suna nan yara na ne, wayancan ma za su samu dama. Da na tsayar yanzu, ni kaɗai nake abina. Bincike ni nake yi. Ka haɗa ma itace ni nake yi. Ni iya abun da nake sa ku karyo itace kaza, ku je gari kaza ku ɗebo ruwa, ku je gari kaza kan dutse kaza ku karyo magani, ku yanka wannan dabban ku yi kaza. Na hana su ma ɗaga wayan mutane. Saboda ana yaudara da sunana, karɓan kuɗin mutu al'umma da sunana. Ni ban zo don haka ba, na zo don taimake mutum ne. Ban zo don zan cutar da kai ba. Kuma ban ce ka bani kuɗinka ba, ban ce ka zo guna ba. Bidiyo na ma in ka ga dama kar ka kalla. To ai wannan ba za ka iya cewa na yi maka abu mara daɗi. Haka zalika in ka kira ni ko ka zo da aikinka layi za ka bi. Saboda za ka samu wayansu a gabanka. Ko da yaushe in ka zo gidana mutane ne a gidan. Banda wanda suka sauka a hotel, banda wanda suka sauka gidajen 'yan uwansu. In sun riga ka, ko da kuɗinka ya fi nasu, sai an yi naka, an yi nasu, an gama sai a yi nasu. In kana gaggawa ka bar ni ka je ka nemi wani malamin da ka yarda da shi. Kar ka dame ni, ba na son damuwa. Bari mu je zuwa kan gwandan jeji. Mu je zuwa mai gida, ga gwandan jeji. In ka ciro gwandan jeji 306, akwai abin da za ka zana jikin gwandan jeji kowane guda ɗaya. Kaga?
Ka gani? Ka gani? Kowane gwandan jeji ƙwaya ɗaya ka rubuta wannan, wannan 306. Adadin ƙaharu kenan. Kowane guda ɗaya ka zana wannan a jiki. Ba ka yi ka gama ba, za ka nemo lemun tsami gashi. To, lemun tsamin ma wannan da na zana yanzu shi za a zana jikin lemun tsamin, ka gani. Shi ma 306 lemun tsami. Haka za ka rubuta jikin lemun tsami ma. Ba sai da maka ba, ko da tawada zai yi, ko da bairo zai yi. Ka gane? Inda maka ma zai yi. Maka kowane kala zai yi. Ka gani? Sai ka yayyanka wannan da wuƙa. Sai ka haɗa da gwandan jeji da kashin shanu, ka haɗa su ka daka. Ka shanya, in ya bushe ka ringa zuba kaɗan a ruwa, mai gida, ka ga ikon Allah. Kana wanka da shi. Ka ringa hayaƙi. Ba za ka so ma ya ƙare ba, dan ya ƙare ma za ka sake haɗa kanka. Saboda za ka gani komai ne ya canji, komai ne Allah ya baka canji, canji dole. Ba mu taɓa amfani da shi wannan, ban taɓa bayarwa ba. Ba wanda zai ce na yi amfani da shi bai yi ba, a'a, sai dai in baka yi yanda na gaya ma ba. Yanda na faɗa ma yanzu ka yi da shi, wallahi Allah zai baka. Ba ƙaramin samu ma, samu na gaske ma. Allah ne zai aiko sa. Idan muka gama nan akwai sirri na turudili fata ta tage turi turba turja wannan gurban. Shi ma yana so in bayar. Amma sai dai baƙi sun mun yawa. Abin da za ku iya samu a guna yanzu shine lemun tsami, gwandan jeji. Ka yayyanka lemun tsami ka daka. Ka haɗa da gwandan jeji ka daka, sai ka shanya. Ka sa kashin shanu kaɗan a ciki. In ya bushe, ka ringa zuba wuta kana hayaƙi, ko ka zuba ruwa ka yi wanka da shi. Ba a sha. Mai gida, da muna yi wa mutane muna cewa sati. Mai gida, idan ya zo ya yi sati za ka ga ikon Allah. Da kanka ma za ka sake haɗa kanka. Saboda duk lokacin da ka yi amfani da shi, billahi Allah zai baka. Zai yi yawa ko zai yi kaɗan ni ban sani ba. Amma dai na san ka in ka yi Allah zai baka. Insha Allah. Insha Allah. To, turudili fata a tata tagiri turudi turba turja wannan gurban. Wannan wani aljani ne. Sirrin aljani ne yake amfani da shi. In ka kira shi a cikin aljanun, kun yi rijejeniya da aljani, in ba zai iya ba kawai zai yi magana wa wani aljani, aljani ya aiwatar. Ai su da juna ma sun fi ƙarfin juna. Haka zalika kamar yanda muke 'yan adam. Ai wannan ya fi ka, kai ma ka fi wannan, shine. To, mai gida, sirrin nan da zan bayar, zan ba da shi fi sabilillah. Idan kana son samun farin jini, ko kana kasuwa baya yau, ko ana ma alkhairi, ana so ma alkhairi ba zai yi ba, kana tare da manya ba su iya su baka komai, ko kana tare da rashin lafiyar da ka kasa gane kanshi, ko kuma kana tare da mutum yana yi wa 'yan waje baya ma, ko kuma mace da mijinta suna gida ba jituwa, duka ɗaya ne, ko kuma mace wanda take neman aure, ko namijin da yake neman aure ya gagara. In Allah da mai gida duka ne, ko kuma wanda yana aiki tuƙuru, kuɗi baya zama, yana neman kuɗi da ƙarfin shi da gumin shi baya taruwa. Ka saurari sirrin nan da zan baka, ka yi wa kanka. In ka yi niyya, in ba ka yi niyya ka bari. Babu lalle ba dole. Kar ka kira ni a waya fa. Kar ka zo guna fa. Godiya ma kar ka yi mun, saboda in ka zo guna zan karɓa kuɗi. Kuma za ka bi layi. Kaga wayansu za su yi gaggawa, na ba malam kuɗi ya kai sati 2, ya manne mun, ba mannewa aka yi ba, an rubuta sunanka, layi za ka bi. Ba na cin kuɗinka, me zan yi da kuɗinka? Amma wanda ka samu ko da aikinka miliyan 10 ne, in mai naira 500 ne ya riga ka, sai na yi maganin mai 500 ɗin tukunna. In na gama da mai naira 500 ɗin tukunna sai in karɓi naka ma. Kuɗi baya ruɗar da ni, haka zalika kuɗi baya sa in ci amana. Saboda duk kuɗinka ko wani abunka na gani ne, na san hanyarsa ne. Ba fariya ba, na san hanyarsa ne kawai. Allah ne.